Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau dai duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa. Duba da cewar a daidai wannan lokaci babu wasu wasanni masu muhimmanci da aka fafata, yayin da sai a ranar Laraba ne muke dakon wasanni a gasar cin kofin Carabao, karawar jerin ƙungiyoyi irin su Liverpool, Arsenal ma za ta murza wasa yayin da Manchester United take cikin wannan gasa ita ma a daidai wannan lokaci. Za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan bayanai yayin da muke ɗauke da bayanai daga wato birnin Barcelona a daidai wannan gabar dangane da raunukan 'yan wasanta da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a yayin da take ci gaba da yunkuri na ganin ta sabunta kontragin jerin 'yan wasanta daga sassa daban-daban a cikin togar 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai da muke ɗauke da su tare da sauran bayanai a cikin wannan tattauna gabaki ɗaya. Amma kafin sannan dole ne sai mun gabatar da riga na wato Uzairu daga ƙasar Saudi Arabia, wanda ya danƙa min rigar nan tun kafin ma wasan hamayya na El Clasico tare da kontragin fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Luka Modric a daidai wannan lokaci. Tabbas wannan riga ta shigo hannuna tun ajiya, amma da yake kai na yi zafi, abubuwa sun ɗauki ɗumi, na ma manta da rigan sai bayan na kammala yin faifan bidiyon kafin na tuno. Ga dai riga daga Uzairu daga ƙasar Saudi Arabia, kamar yadda kake ganin rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ga kontragin ɗan wasa Luka Modric na ƙungiyar ta Real Madrid, riga mai lamba 10 a daidai wannan lokaci. Uzairu, mutanen Real Madrid, muna godiya da saƙonka 100%. Allah ya ba da sa akan abin da aka tasa a gaba a daidai wannan lokaci. Kazalika shi ma Aminu Mai Kwai, saƙonsa ya shiga nuna a daidai wannan gabar. Aminu Mai Kwai daga jihar Katsina, shi kan ma gaba ɗaya wannan faifan bidiyon ma da kake gani a daidai wannan gabar a iya cewar da datansa aka luda shi gaba ɗaya. Dan datansa ne shiga hannuna mai nauyi, wanda shine dalilin da ya sanya ban ma wahalar da ko sisi na sayi data ba. Da datan nasa nan ne amfani na ɗora wannan bidiyo cikin kwanciyar hankali a daidai wannan gabar. Aminu Mai Kwai daga jihar Katsina, kai ma muna godiya da gudunmawar ka, kuma muna godiya da gudunmawar kowa da kowa a wannan shafi baki ɗaya. Mutane sama da 6,000 waɗanda suke bibiyan wannan shafi, muna godiya tare da gudunmawar ku da duk abin da kuka sanya gaba a daidai wannan lokaci, kuma Allah ya ba ku sa'a. Ba tare da ɓata lokaci bari a cikin wannan tattauna akwai ɗaya daga cikin mutane wanda muka ɗan tafka wani muhawara da shi dangane da cewar a cikin jerin wato tawagan 'yan wasa da ake ɗiba fitattu a ƙarshen kowane shekara wanda suka fi taka rawar gani, wanda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA take ɗauka, ba a taɓa sanya sunan wani ɗan wasa wanda yake buga gurbin lamba 4 ba. To ni dai jikina bani cewa gaskiya wannan abin akwai gyara a cikinsa, kamar an taɓa sakawa. Wanda nake tsammani dama Sergio Busquets ne, wanda tun a lokacin da ya gamu nace masa Busquets ya taɓa shiga. Amma da yake yana da bincike sai je bincikensa sai gane cewar babu Sergio Busquets, amma akwai Patrick Vieira na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ni ba ma Vieira na gani ba, ni Casemiro na gani na Manchester United, wanda Casemiro a shekarar da ta gabata ne ma ya kasance a cikin wannan tawaga. Daga Manchester United ya tsallake dangana birnin Zurich ta ƙasar Sweden, ya karɓi wannan kyauta tasa ya dawo Manchester United. Tabbas na tuno wannan al'amari sai da na bincika abin da gani. Casemiro ya shiga cikin togar, duk irin rawar da ya taka wa Real Madrid fa a shekarun da ya shafe na murzali da ƙungiyar bai taba shiga ba, sai dai bar Real Madrid ya dangana Manchester United. Amma rawar da ya taka Madrid din yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi tasiri na ganin cewa ya kasance a cikin wannan tawaga shi ba. To Kadiji dan wasa Casemiro yana cikin wannan tawaga ya taba shiga, amma babu Sergio Busquets, abin mamaki. Kaji abin gashi dai ga yanda yake sai a hankali. Mu tsallake wannan bayani kuma kamar da na yi alkawari mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Manchester United tana cikin matsala ko shakka babu a daidai lokacin da take shirin tunkarar Newcastle United a gasar cin kofin Carabao a daidai wannan gabar. Manchester United, kamar yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City abokiyar hamayyarta na cikin gida ta mata dukan sakwaran Lagos a karawan da suka yi a ranar Lahadin da ta gabata, inda City ta doke United da ci 3-0 a wannan wasa. Bayan wannan wasa mun ji bayanai da suka fito dangane da ƙungiyar ta Manchester United, musamman al'amarin da ya shafi ɓangaren 'yan wasa, inda wasu 'yan wasa aka bayyana cewa sun riga sun ci fara cire tsammani akan Erik ten Hag, kuma sun fara haƙura da lamarinsa, inda suke ganin cewa Ten Hag ba zai iya taɓuka abin da ake buƙata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba. Bayanan da suke fitowa sun bayyana cewa 'yan wasan sun fara gajiya da irin salon da yake amfani da shi a cikin ƙungiyar na ganin ƙungiyar ta murza leda ta kuma kai ga gaci wajen ganin ta samu nasarori a wasanni. A daidai lokacin da wannan bayanin ke fitowa daga cikin ɗakin canja kayan Manchester United, sai ga bayanin da ya fito shi ma dangane da Erik ten Hag na cewa baya tunanin togar da yake ɗauke da shi na 'yan wasansa za su iya murza irin wasan da suke bugawa, wato irin wasan da ƙungiyarsa ta Ajax ta murza a shekarun da suka gabata.
Shi yasa yake ganin cewar ƙungiyar ba za ta kai ga matakin da yake buƙata ba shi ba. Kaga dai wannan bayanin da yake fitowa ga baki ɗaya nuna maka cewa kawai kowane ɓangare ya amince da cewa mai horaswa ya amince cewar 'yan wasansa ba su kai matakin da yake so ba, 'yan wasan ma suna ganin mai horaswan bai kai matakin suke buƙata ba. Kusan kowa rena kowa fa kenan yanzu kawai za a ce a Manchester United. Kawai ana lalube a cikin duhu ne. To bayanin haka yake mana. Tunda shi mai horaswan ya ce gashi idan har za mu tafi rahotannin da muke ɗauke da su, ga kuma furcin su ma 'yan wasan abin da suka ce dangane da ƙungiyar ta Manchester United da mai horaswa, to bayani guda ɗaya ne. In dai har za mu yi aiki da wannan, tabbas kowa ne na kowa ne a Manchester United, kawai ana lalube a cikin duhu ne, kowa yana neman mafita. To ka dai ji bayanin yadda yake dangane da Erik ten Hag a daidai wannan lokaci a bayanan da suka fito a wato safiyar ranar Talatan nan da muke ciki a daidai wannan gabar. Dangane da Manchester United din har yanzu idan ka dubi tawagar ta gabaki ɗaya, 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewar bayan karkare karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, mai horaswan ya ajiye su a cikin ɗakin canja kayan ƙungiyar, ya sa kowa shiru sun saurari yanayin murna da Manchester City take yi a filin wasa na wato Old Trafford bayan wannan nasara. A wannan ba ma shi ba ne karo na farko da suka doke su a gasar cin kofin FA ma kusan abin da suka kenan, amma ƙarshe sai ya abin ya kasance gashi dai ƙungiyar mun ga inda ta je bayan wannan nasara da ta samu na bayan kashin da ta sha a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FN ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. A iya cewar babu wani ci gaba. Marcus Rashford ɗan wasa ne wanda yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa wanda Manchester United take jira su taɓuka abin kirki a wasanni. Sai ga bayanan da suka fito bayan wannan wasan hamayya na birnin Manchester. Ana sa ran ɗan wasan ya kamata a ce a washe gari da safiya dangana sansanin atisayen ƙungiyar ya shiga cikin togar 'yan wasa ya kuma fafata atisaye tare da kowa da kowa. Amma sai ga Marcus Rashford a wannan dare kawai ya ji ana sharholiya ana fati. A nan aka ga Marcus Rashford da ƙungiyar ta Manchester United a hakan fa bayan dukan da suka sha a Manchester City. Allah ya ji kansu Rooney da su Roy Keane ba dan sun mutu ba. Idan da su Roy Keane suna nan a cikin wannan tawaga da su Wayne Rooney ba su suka je wannan party ba, amma Marcus Rashford zai dawo ya same su. Su za su san yadda za su tafiyar da shi. Shi ba zai ma fara ba. Ba zai ma fara ba. Yanayin yadda al'amura suka lalace kenan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Wannan muna ɗaukan bayanan da muka samu ne kawai a ranar Talata kafin kuma mu shiga cikin ƙungiyar gabaki ɗaya mu ga yanayin yadda abubuwa suke tafiya kamar da ne alkawari. Marcus Rashford ya riga da ya yi nasa a daidai wannan gabar, shi ma dai za mu jira mu ji bayanan da za su fito dangane da shi, yayin da shi ma mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United aka bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United fa a daidai wannan gabar ta hankalin ta karkata 100% dangane da ganin cewa ta ajiye wannan mai horaswa ya ci gaba da jagorantar 'yan wasanta har zuwa lokacin da take tunanin sai ta ga cewar ba zai kai matakin da ya kamata ba kafin ta yanke hukuncin sallamansa. Dangane da tawagar Manchester United, kamar da ka sani an doke ta wasanninta guda biyar a cikin 10 na farko. A cikin waɗannan wasanni biyar da aka doke Manchester United da kuma biyar da ta samu nasara, wanda wannan tafiya ya kasance tafiya mafi muni da Manchester United ta a farkon kakar ajin Premier tun shekarar 1996 zuwa shekarar 1997 a cikin jerin wato bayanai da suka shafi ƙungiyar ta Manchester United. Idan ka duba wasannin guda biyar ma fa da ta samu nasara ba wani abin kirki ce ba. Ta doke Sheffield United wanda mun san da kyar ta sha sai da Diogo Dalot ce ta. Brentford sai da ta zira kwallaye biyu, ko ce Brentford sai da ta shiga minti na 90 a karawanta da United tana samun nasara. Kafin United ta shawo kan wannan wasa ta doke Brentford din da ci 2-1 kwallaye da Scott McTominay ya zira. Ga karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Ta yi Brentford, ta yi Nottingham Forest. Nottingham Forest sai da ta zira kwallaye biyu a ragan United kafin United ta warware. Duka dai abin haka yake. Burnley ne zaka ce wannan kawai United din ta doke ta ba tare da wani gumin goshi ba, saboda ita ma Burnley gwagwarmaya take yi. Amma da irin kuɗin da Ten Hag ya kashe, ya kamata a ce ƙungiyar tana yin abin da ya faka. Mu duba tawagar 'yan wasa da shi Erik ten Hag ya ce fano ka ƙungiyar ta Manchester United bana. Tun daga zuwansa, Lisandro Martinez zaka ce eh ya dai zo ba laifi, yana iya ƙoƙarinsa. Tyrell Malacia shi ma da sauƙi ba laifi, amma mai Sofian Amrabat yi. Casemiro wannan kakan shi ma kansa ya mutu gabaki ɗaya bai ma san me yake ba. Kawai yana ana buga ta ne mu je a haka. Rasmus Højlund ko ƙwallo ɗaya bai zira gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Bana ma so in yi maganan Anthony gabaki ɗaya, bana ma so in yi maganan sa. Don wannan ban san me ya ɗauki hankalin United ta zuba euro miliyan 100 ta ce fannin wannan ɗan wasa ba gaskiya.
Dan babu wani tasiri da ya yi a cikin ƙungiyar. Kai hasali ma yanzu shine dan wasan da United take ajiyewa. Yanzu ka kalli karawansu da Manchester City. Ten Hag yana da dan wasa namba 3 wanda yake zaune akan benci, a bashi dama ya buga wasan ma anki. Sergio Reguilon sai saka Lindelof cikin wannan gurbi. Rafael Varane yana kan benci, ya saka Evans da Harry Maguire. Da aka tashi a wasan aka tambaye shi cewa dalilin da ya sanya saboda irin salon wasa da yake so ya amfani da shi ne, shi yasa ya saka Evans din da Harry Maguire. Shi dai ji gurin yanzu ba da an doke su ba, ai shikenan. 'Yan wasa da ya ce fano gabaki ɗaya babu wani tasirin da suka zo suka yi a cikin ƙungiyar ta Manchester United, magana ta gaskiya. Kuma alamar tambayan halin yanzu shine in aka zaunar da shi Erik ten Hag aka tambaye shi shin tun zuwansa ƙungiyar wani ɗan wasa ne ya samu ci gaba ya zuwa yanzu, idan har za a bibiyi alƙalmar ƙididdiga, ka iya cewar Marcus Rashford, wanda shi kaɗai ne ɗan wasan da a kakar da ta gabata ya zura ƙwallaye 30, kuma har yanzu babu wani abu da ya nuna makamancin irin abin da ya kakar da ta gabata. To abin da ya kashi gayan da yake a Manchester United ɗin nan, ni matsalolin nasu ma sun mun yawa, don manya daga Katsina ma kira ne kawai na ta dariya, wai na jira ji sharhin da zan yi dangane da United. Yanzu ina kallon bayani wai dangane da Manchester United, sai dai dan kalli wani waje yayi dariya, ya kalli wani waje ya girgiza kai, abin ya fi ƙarfin sa shi ma, maganar gaskiya kenan. Yawa ai tun da kaga wai suna jin daɗi Maguire ya dawo kan ganiyarsa ya shiga cikin toga, sun san an samu matsala a United kawai. Billahi lazi an samu matsala har Maguire fa. Maguire captain din da aka cire shi suna ta murna, suna ta murna. To yanzu haka in ka tare ta ka tambaye shi shin wasu 'yan wasa ne ma zai ɗiba jerin 'yan wasansa na farko, ka haɗa shi da aiki. Shi karan kansa kenan da yake ta cefanen 'yan wasa yake ta wa duka. Shi in ya kace masa yanzu ya baka tawagan 'yan wasansa mutum 11 na farko, ka haɗa shi da aiki. A daidai lokacin da Andre Onana yake shirin danganawa ƙasar Kamaru ya tallafa ƙungiyarsa ta ƙasar Kamar a gasar cin kofin nahiyar Afirka, akwai sauran aiki a gaban ku fa. Billahi lazi kuna da aiki a gaban ku. Kada ka manta, shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da ƙalubalen da kake fuskanta. Al'amarin da ya shafi maganan wato cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali, kazalika al'amarin da ya shafi mahaifa na mata, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, matsala da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, tare da ciwon ido da kuma tari gabaki ɗaya. Maganin Me and You na mata da miji a daidai wannan lokaci ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan cututtuka da na lissafo gabaki ɗaya. Wannan magani na Me and You tabbas zai tallafa maka wajen ganin cewar ka shawo kan irin waɗannan ƙalubale da kake fuskanta, yayin da mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, musamman a yan kwanakin da suka gabata, sun lalubi wannan shago sun kuma cefani magunguna domin ganin cewar su ma ya musu tasiri kuma tallafa musu. Kuma ko shakka babu, a kwanakin baya bayan nan mun ji bayanai masu kyau dangane da mutane da suka yi amfani da wannan magani. Ko shakka babu, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin wato ƙalubale da na lissafo maka a daidai wannan lokaci, idan har ka lalube su ka kuma mallaki wannan magani. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin nan na Red Lion wanda shi ma zai matuƙar tallafa maka, musamman idan kai namiji ne, dan magani ne na ƙarfin maza. Wannan magani na Red Lion tabbas zai tallafa maka matuƙa wajen ganin cewar ka shawo kan ƙalubale da kake fuskanta, shi ma dai musamman a ɓangaren mu'amala da iyalinka a daidai wannan gabar. Za ka iya lalubansa akan lambar waya 08025307274 ko kuma 07033731112. Waɗannan jerin lambobi za ka iya lalubarsu da shi akan manhajar WhatsApp. Za ku iya tattauna a ko'ina kake a faɗin duniya na ganin cewar ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan magunguna, wanda magunguna ne masu matuƙar tasiri wajen ganin sun tallafa maka ka shawo kan ƙalubale da suka shafi cututtuka da lissafo, musamman maganin nan na wato Me and You na mata da miji da ma shi karan kansa Red Lion ɗin baki ɗaya. Idan har ka lalube su a WhatsApp, za ku iya tattauna kuma wajen ganin cewar ka shawo kan irin wannan ƙalubale da kake fuskanta a ko'ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kuma mu dangana bayanai da suke fitowa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a cikin jerin wasanni da ake shirin fafata a gasar cin kofin Carabao. Kamar yadda ka sani, Arsenal za ta dangana filin wasa na birnin London ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, wanda wannan wasa ana tunanin cewar Declan Rice zai koma gida da murza leda a filin wasa na ƙungiyar ta West Ham United bayan ya adabo da ƙungiyar a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewar tabbas wannan abu ne wanda zai matuƙar burge shi kuma zai kayatar ko shakka babu, saboda yadda dan wasa Declan Rice zai koma filin wasa na ƙungiyar ta West Ham United. Arsenal ne za ta tunkari West Ham United a filin wasa na London din da misalin ƙarfe 7:45, yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda tuni mai horas da ita Mauricio Pochettino ya furcin cewar yana buƙatan imani tare da sanya duk wani wato tunani da suke a cikin ƙungiyar ta Chelsea akan ƙungiyar gabaki ɗaya. Ya bayyana cewa yana buƙatar magoya baya su imani da abin da yake faruwa kuma su ɗora dukkan yaddansa akan shekaran kansa mai horo Pochettino, wanda ya lashe takobin cewa za su shawo kan matsalolin da ƙungiyar ta Chelsea take fuskanta. Chelsea za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Blackburn Rovers a gasar cin kofin Carabao, yayin da Liverpool za ta fafata ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, wanda ɗan wasa Luis Diaz ake ci gaba da yunkuri na ganin cewar an ceto babansa daga hannun mutane da suka sace wannan mahaifi nasa. Kamar yadda ka sani dai, har yanzu babu wani bayani da ya fito dangane da cewar an samu wannan mahaifi nasa, inda wato sojoji tare da 'yan sanda a ƙasar Colombia duka suka bazama cikin dazuzzuka domin ganin cewar sun cefano mahaifin wannan ɗan wasa, wanda a daidai wannan lokaci aka sace shi tare da mahaifiyar ɗan wasan, amma sai dai mahaifiyar tasa an same ta kamar yadda bayanai suka nuna. Tuni dai aka sanya maƙudan kuɗaɗe wa duk wanda ya ba da bayani aka ceto baban ɗan wasa Luis Diaz na ƙungiyar ta Liverpool. Kazalika ɓangare guda ma dai, kamar da kaji, Manchester United ita ma za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United duka a gasar ta cin kofin Carabao gabaki ɗaya. Kamar yadda muka kawo bayanai dangane da ƙungiyar ta United, za mu jira mu gani shin Newcastle United za ta ɗauki fansa ne, musamman dangane da yadda Manchester United ɗin ta doki ta a farkon kakar wasa ta bana a daidai wannan lokaci a wasan da suka fafata a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila, da ma ƙarshen kakar wasan da ta gabata a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. A birnin Madrid, ɗan wasa Vinicius Junior dai ya san taɓa hannu akan sabon kontragi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Vinicius Junior ya saka hannu akan wannan kontragi ne a birnin Madrid bayan an yi ta gwagwarmaya dangane da yanayin yadda ake tunanin ɗan wasan yaushe zai sabunta wannan kontragi nasa. Amma sai gashi kurin kus komai ya zo ƙarshe, inda ya tabbata cewa Florentino Perez ya riga ya sa wannan ɗan wasa ya sanya hannu akan wannan kontragi kuma ya zama mallakin Real Madrid har zuwa shekara ta 2027. Vinicius Junior dai tuni aka sanya shi a wato faifan shafin Twitter na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasan ya bayyana matuƙar farin cikinsa tare da jin daɗinsa a hukumance na ci gaba da kasancewa a cikin wannan ƙungiya. Kuma abin da zai baka mamaki shine wannan kontragi ne saka hannu akai yanzu. Luka Modric ne kawai da Toni Kroos suka fi shi ɗaukan albashi a Real Madrid. Su biyu ne kawai suka fi shi ɗaukan albashi. Gashi ma dan wasa Rodrigo, wanda bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu yana gab da sanya hannu akan sabon kontragi bayan yarjejeniya ta kullu tsakanin ƙungiyar ta Real Madrid da dan wasan, yayin da shi ma ake dakon cewar nan da wasu 'yan kwanaki kontragi shekaru 5 zai ranta hannu akai akan ƙungiyar ta Real Madrid. Abin da zai baka mamaki da wannan tawagar Real Madrid din ko zaka ga Federico Valverde yana da kontragi har 2028, Camavinga ma 2028, ga yanzu Vinicius Junior, ga Rodrigo zai bi sahu. Duk dabara ne, mun riga mun sani nan da wasu 'yan shekaru ne kawai in suka tashi suka fara yin abin da suka ga dama ƙwallo, sai abin da hali kawai. Idan in suka shiga wannan matakin shekara 25, 26, a nan 'yan wasa suke asalin hawa kan ganiyansa a tarihinsa na murza leda. To a nan ne fa ina ga sai sun sake cin wannan gasar cin kofin zakarun su uku ko su huɗu. Dan gaskiya sai an yi da gaske kafin a tare su. Kasan haka suke, dabara suke, su dogon lissafi suke, ba wai yanzu ba ne damuwansu, yasa suke ba mutane wahala. Kepa Arrizabalaga ɓangare guda shi ma bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid din ta shirya tsab na ganin cewa ta biya kuɗi fam miliyan 17.5 don ta cefano dan wasa Kepa Arrizabalaga daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Mai tsaron raga Kepa dai, kamar da ka sani, Chelsea ta zuba kuɗi fam miliyan 71 ta ɗauke shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao. Amma yanzu dan wasan farashinsa da kuma darajarsa ya sauka, shi yasa ƙungiyar ta Real Madrid take ganin cewa cefano wannan dan wasa akan wannan kuɗi tabbas dama ne a gare su na ganin cewa sun yi amfani kuma sun ɗauki mai tsaron raga wanda zai zo tallafa musu a daidai wannan gabar. To kai fa kaji kuna da san banza. Mu tsallake bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kuwa mu shiga Barcelona, ko ce kafin mu shiga Barcelona, kada ka manta dai har yanzu zaka iya tuntuɓa na akan lamban waya domin ganin cewa ka samu jerin riguna masu kyau. Akwai tracksuit, akwai rigan sanyi kamar da ka sani, wanda a daidai wannan lokaci duka zaka iya tuntuɓa na kamar da kake gani domin ganin cewa ka samu ka aiki da waɗannan riguna a ko'ina kake a faɗin duniya. Shi ma dai mutane suna tuntuɓa na daga sassa daban-daban, wanda har wani ya buƙaci mu saka lamba na akan waɗannan riguna. To ga lamba na nan kana gani, za ka iya ɗauka ka tuntuɓe ni mu tattauna kuma mu ga yadda za a yi ka samu waɗannan riguna a ko'ina kake a faɗin duniya. Riguna ne dai masu kyau masu tasiri wanda a ko'ina kake za mu iya danƙa maka su domin ganin cewa sun tallafa maka ka kuma samu abin da kake buƙata dangane da al'amarin da ya shafi waɗannan riguna na gayu na zamani da ma har manya, duka za su yi amfani da shi wajen ganin cewa sun samu abin da suke buƙata Al'amarin da ya shafi waɗannan riguna da kuke gani na wato ƙwallo da dai sauransu gabaki ɗaya. Kazalika kuwa idan muka tsallake waɗannan bayanai mai dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool, inda bayanai suka nuna cewar Muhammad Salah dan wasa ne wanda yake ci gaba da karɓan zawarci daga yankin ƙasar Saudi Arabia, amma sai dai har yanzu Liverpool ba ta da shirin cefanar da wannan dan wasa. Gaskiya dai Salah kam aji shi yana da matuƙar amfani. Ka san lokacin da Mane bar Liverpool, na yi tunanin cewa kamar sun yi kuskure na sallaman dan wasan, wanda na yi tunanin ƙungiyar sai ta fuskanci ƙalubale sosai kafin ta farfado. Amma ka san me, lambobin da Salah yake bayarwa bai daina bayar da su ba, duk da tafiyar Sadio Mane, duk da kuraren da aka yi ta yi cewar ai idan ba Mane shi ma ba abin da zai iya. Ya ci gaba da bada kalan waɗannan lambobin da yake bayarwa na zura ƙwallo da tallafin zura ƙwallo da yake, kuma har yanzu yana nan. Gashi shi baya tafiya rauni, duk zai buga maka wasa 40, 50, 60 a kakan wasa, amma a ƙarshe zaka ga duk lafiyarsa kalau, shi ba ruwan, sai dai a hutar da shi kawai. Amma bayan nan ba shi da wani matsala dangane da al'amarin rauni. Wannan balaraben yana da lafiya gaskiya. Muhammad Salah dan wasa ne mai matuƙar nagarta wanda ko shakka babu zan son ajiye shi a ƙungiyar dan gaskiya Salah jan wuya ne, na raba ka. Billahi yana ganin abubuwan da ba kowa yake ganin su ba. A gasar ajin Premier ko shakka babu zaka iya cewar duk gasar ba wani dan wasa mai nagartan da ya kai shi a halin yanzu. Duk da mutane za su yi ta korafi, amma magana ne ta gaskiya. Yayi ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba. Mutumin da yake da kwallaye sama da 250 a wasannin League Cup, ai ka san jan wuya ne. Duk gasar Premier yanzu yake da ƙwallo sama da 250. Kane ya riga da ya tafi, sai waye kuma ya rage? Erling Haaland ma ba shi da irin waɗannan kwallaye, amma Salah yana da su a matsayin ɗan wasan gefe. Salah jan wuya ne, na raba ka. Mu tsallake bayanai dangane da Liverpool mu karkare ta Arsenal, wanda rahotanni sun bayyana cewar dan wasa Aurelien Tchouameni ya samu abokin zama a cikin jerin 'yan wasa da Arsenal take zaurci a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa na ƙarshen kakan wasa 2024, inda bayanai suka nuna cewar dan wasa Zubimendi shi ma ya bi sahun Aurelien Tchouameni a cikin jerin 'yan wasa da mai horar da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta yake fatan cefanowa su zo su tallafa ƙungiyar ta wato Arsenal a 'yan kakanni masu zuwa. Dan wasa Aurelien Tchouameni, kamar da muka kawo maka bayani, ya ɗaya daga cikin 'yan wasan. Yanzu gashi Zubimendi ya fi sahunsa, wanda zamu jira mu ga wani ɗan wasa ne Arsenal ɗin za ta ɗauka a ƙarshen kakar wasa ta bana. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing domin ci gaba da karɓar siyan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya.